Wani abu mamaki, duk abin da Maulana Shehu Ibrahim ya roƙa a cikin diwani, idan ka duba sai ga Allah ya bashi. Ai Allah ne mai bayarwa, ba kai ba ne. Kuma Allah ya roƙa, Allah ya roƙa, ya kamun kafa da manzon Allah, sai Allah ya bashi. Kai ma ka ji, ka san addu'an ma iyawa ce, addu'an ma akwai wata addu'a kai baka isa ka yi ba. Yanzu ka dinga roƙon wai kai sarkin Kano baka gada ba, wata addu'an ma mukami ce. Kaga sai ya ce Allah ka ɗaukaka bawanka a sa dukkanin wasu sarakuna. In ka duba sai ga Allah ya masa. Ina kullum labarin da nake ba mu na Malam Muhammadu, Allah ƙara man lafiya, yake cewa wata rana Maulana Shehu Ibrahim da ya zo Kano, ya je gidan sarki, yana gidan sarki sai ya tura yana son ganin Shehu Gibrima. Sai Shehu Gibrima ya zo, suka taho, da suka taho suka tafi, shi wanda suka tafi tare ya ce da ya shiga gidan sarki ya raka Shehu Gibrima, sai ya ga Shehu Ibrahim yana zaune a kan gado ya ki shingida, ga sarkin Kano na wannan lokacin, sarkin Kano Muhammadu Sanusi, ya tankwashi kafa ya neman fifita. Kasan ku wannan, ka tambayi dattijai ya labarin sarkin Kano Sunusi yake a lokacinsa.
Na ɗaya.
Ko sarauniyar na ɗaya ba na biyu ba. Ko sarauniyar Ingila ta zo bai durƙusa mata ba. Amma sai gashi a gidansa ya ne wani bawan Allah fifita. Kuma za ka ga abin da ya roƙa Allah ya bashi. Kuma na bane lamarin annabi ne, an kama manzon Allah. In ka riƙe annabi da gaske, komai sai ya tankwara a gare ka.
Gaskiya ne.
In dai ka riƙe da gaske, ka riƙe shugaba, wallahi komai sai ya tankwara ma. Yawanci wani zubin abin bi kai ba ne, shi yasa da wani zubin da gagoni mai duniya sai ka gigita a kansa.
Wallahi tallahi.
Abin da ya kai, amma in ya kai wallahi sai ya zo zube a gaban ka, kowa ne. In dai ka riƙe annabi da gaske, ka riƙe lamarin Allah, ba mun gani gurin shi wannan ba yadda suke ba. To yawanci abin namu wani zubin.